'Yar Gado, Episode 18, Episode na 18. Salisu ya ce, "Ballewa kamar wata saniya, kai da kake da fafa, idan ka so ai har masters ɗinka ma za ka yi a can." Sai kuwa Fafa ya ce, "To kai ko Salisu, shi ɗan uwanka ya ce idan shi ne ya ɓalle sai an je cigiyarsa. To ni ko ba domin haka ba ma ba zan yi asarar kuɗina ba wajen biyan makaranta a banza. Da a ce ‘yar fafaci ta ce tana so, to wallahi sai ta zaɓi ƙasar da take so, ko da za ta zagaye ƙasashen duniyan nan ne. In dai ina raye ko ba ni da shi sai na ci bashin banki ta je ta ji daɗinta, ko ‘yar fafa?" Ni kuma na ƙanƙame kakabinta ta ce, "Ni karki kada ni ƙasa, ba ƙarfi ne da ni ba, ja'ira kawai. Kina ji ubanki ya ce ba zai iya kashe kuɗinsa a banza ba a kan yayanki da yake shi namiji asara ne gare shi, sai ke da kike ya mace 'yar gidan wani, Allah dai ya kyauta." Duk ransu ya ɓaci a kan maganar da Papa ya yi, shi kuma yaya Kabiru kamar ya nutse don kunya. A Misiri ta yi ƙwalla, shi ko Papa ko a jikinsa bai ma san ya faɗi wani zance mara daɗi ba, sai ƙoƙari yake ma mu haɗa ido da shi, ni kuma naƙi. Kaka Binta ta ce, "To Salisu, ni zan shiga daga ciki, idan ka koma Allah ya tsare, ya kuma ba da sa'a." Har ta juya ina ƙanƙame da ita, Salisu ya taso ya ce, "Kaka, ga wannan ba yawa, a ci goro da shi, duk da na ga alamar wannan haƙoran har ƙashi ana taunawa da su." Ta yi dariya ta ce, "To na gode, Allah ya yi albarka." Ta ce, "A na manta, kaga ‘yar yayanka?" Sai sinni kai take yi kamar wata munafuka. Ban san a ina ta ganka ba, ta zo tana bani labari wai ta yi miji. Yanzu kuwa da ta ganka kuma take cewa ai kai ne kwanaki ta je gidan wane ne ka taimake ta. Gaban Salisu ya faɗi, amma sai ya dake. Ya ce, "Ai kuwa an yi haka, ranar da na iso ne, ranar kare na ya biyo ta, shi ne na kore shi don kar ya cije ta. Na gidan sarki ne." Kaka Binta ta ce, "Ashe angon nata na gida ne. Ai in gaya ma ranar Allah ya cece ta, tsokanarsa kawai take yi don rigima." Ya ce, "A to ko ku ja mata kunne, saboda ko babba ya ciza sai ta Allah, saboda akwai wasu allurai da ake musu, su huɗu ne, daga Cana ake sayowa saboda ɓarayi. Idan ba ku manta ba, shekarun da suka wuce aka shigo aka kashe wan sarki da shi sarkin. Bai ishe su ba suka sake dawowa bayan wata 5 suka yi sata gagaruma inda suka kwashe kusan naira miliyan 20 banda su shanu, dawakai da sauransu. To shi yasa aka tanade su, ko kai mai gaskiya ne ka zo gidan za ka sha wuya bare har ka tsokane su. Idan suka ciji mutum mutuwa yake." Jikin Fafa har tsuma yake yi, ya miƙe ya ce, "Babar Muntari, kin ji wani bala'i ko da yarinyar nan take so ta jawo mun? Eh, kashe ni da raina take son yi. To idan suka cije ta, Allah ma ya kiyaye, ya zan yi a rayuwa? Sai dai ni ma na je na tsokanar su su cije ni na bita." Abin dariya abin takaici. Salisu ya kalli Sani, mamaki kuwa kamar zai kashe kanshi saboda takaici. Ya ce a ransa, ina ma da ya basu bai yi musu bayani ba, karnukan su cije ta ta mutu a huta da mugun iri. Yarinya ƙarama ta dinga juya ubanta kamar ɗanta. To haka ma yaya Kabiru bai so wannan bayanin da Salisu ya yi ba, shi ma ya so da a ce karnukan za su cije ta ta mutu kawai da wannan halin da Fafa ke masa. Wai a bainar jama'a yake cewa asara ne gare shi inda domin ya biya masa kuɗin makaranta ya bar ƙasan nan ne, sannan ya wani ruɗe duk jikinsa na rawa. Amma ta ce ita ta sani, tunda ita rayuwarta ba ta taɓa neman zaman lafiya, lungu-lungu, saƙo-saƙo, kusfa-kusfa a garin nan Salsabila ta sani, ta je neman tsokana ita da ƙawayenta, ko ta ba su umarni ko kuma ta baza su kamar awakai, kamar ita ta haife su, ta aike su neman magana a gidajen mutane.
Ko kuma su tar 'ya'yan mutane su daka, amma ba a isa a yi magana ba, ubanta ya rufe ido ya ciwon mutane mutunci, har da cewa da ya kai ka ƙara gara a kawo masa. Kaka Binta ta ce, gaskiya ne ai, amma dai. Sai ya Kabiru ya ce, ai kuma Kaka Binta, ke ma kina daɗa ɗaure mata gindi, saboda ko biyo ta aka yi, ke kike ɓoye ta a ƙarƙashin gado, ko ki rufe su da duka, ki ce an sa miki jika a gaba. Kaka Binta ta ce, Kabiru, ka ci gidanku, ina zan yadda a taɓa ta, ka ga ɗan nema. Ya ce, ashe dai ana nan dai. Papa abin ya ishe shi, ya ce, to Salisu, na gode, Allah ya albarka, ni zan shiga ciki, amma zan je gidan sarki in nemi alfarma su taimaka su nemi keji su sa karnukan nan, ba a san inda rana za ta faɗi ba. Ko me kika ce, Babar Muntari? Ta ce, ƙwarai kuwa. Takaici ya ishi Salisu, ya ce, ai dama a keji suke, akan buɗe su ne da safe da yamma. Papa ya ce, to Allah da ya kare mun ita, kuma don Allah ki rufa min asiri, in mutu maza su kai ni, kar ki sa na yi mutuwar tsaye. Shi ma sarki bai kamata ya saki irin karnukan nan a unguwa ba, saboda za su cutar da 'ya'yan jama'a. Salisu ya tashi, shi ma Sani haka, suka yi sallama, ya yi Kabiru ya raka su tare da Kaka Binta har da ni. Yadda nake ta sunna kai, sai haushina ya daɗa kama Salisu, ya ji ina ma wani tsautsayi zai gifta da ni gidansu a ce yana nan, da ya yi min karaya har biyar ba ma targaɗe ba. Papa ya biyo mu ya ce, Salisu, idan ka je gida ka gaida Muntari, ka ce ya yi haƙuri a kan maganganun da na yi ta faɗa masa ɗazu, har na ji kunya wallahi. Salisu ya ji daɗi ya ce, shi ma yana nan zuwa ya ƙara baka haƙuri, sha'anin yara sai haƙuri. Abin da zai baka haushi ma, ita Fa'izar da ake jibgata cewa ta yi na gaida ita madukiyar tata. Na manta ma, ga kuɗin agogonki. Babu ya ce, haba haba, ba za ta karɓa ba. Zan siyo mata wani, kuma in ce zan kai wanda aka tsinka su bani wani tun da gwal ne. Allah ya sa liman ya hana ni kai Sani ofishin 'yan sanda. Da ni zan ji kunya, saboda na san Muntari ba zuwa zai yi belinsa ba, sai dai ni da na kai shi da kaina, tunda da sunana kuke amfani. Kaka Binta ta ce, da ko an ji kunya idan ka biye wa halin Salbila da rigimarta. Na ce kamar zan yi kuka, ni dai idan har ba za ki iya faɗin sunana ba, ki ce min ‘yar Fafa kawai, amma saboda Allah kiya dinga ɓata min suna a gaban wanda nake jin kunya. Salisu ya juya ya kalle ta a cikin tsana, ya ce a ransa, wannan sangarta har ina, ko kyau bai mata ba. Ya ja dogon tsaki, sai da aka kalle shi sai ya wayance da cewa, Papa, za mu wuce, ƙarfe 9 jirginmu zai tashi, bari in je gida in ci abinci. Sai ya Kabiru ya ce, a to mu koma mana ka ci abincin. Papa ya ce, gaskiya kan Salisu, ka koma ka ci abincin har da na gobe. E, kar ka hau jirgi da yunwa na abincin ƙasarku. Suka yi dariya duka, sai Kaka Binta ce ta ce, ka koyi sa'a, abincin ‘yar yayanka ne aka yi dambu, ya ji ya kuwa da alayyahu da gyaɗa. A take ya ɗora fuska ya ce, kaka, ku yi haƙuri, ni fatan wake nake so, kuma mama ta yi min. Ni kuma na ja hannun Kaka Binta ta ce, wai menene ke kuma sai ɓaɓɓoyewa kike yi kamar wata mara gaskiya? Sai kuma ta ɗan sunkuyo ta ce cikin rage murya, maimakon ki yi munna ga ki ga angonki, sai ki dinga wani ɓoye fuska, alhalin idan yana ganin fuskarki zai daɗa ruɗewa ya ƙara godiya. Gashi ma ɗan gida ne ashe, sai ka ce ba ya zamani ba. Na ce, ai da ma ce mashi za ki yi ya ɗan jira kaɗan, zan dafa masa waken wanda ya fi na Mama Kaltumi daɗi da haɗuwa. Kaka Binta ta ce, to ke za ki iya ne? Sai na ɗaura fuska na ce, wai me kika ɗauke ne, me kika maida ni? Ta ce, yar shagwaɓar Papa da Kaka Binta. Sai na yi murmushi, ƙarshe na sa dariya har aka ji muryata.
Papa ya ce, "Wai kuskus ɗin me ake yi ne? Na ga babar Muntari har rage tsayi ake yi da ‘yar Papa." Sai ta ɗago tana murmushin manya ta faɗa musu yadda na ce. A take ya Kabiru ya ce, "Wa ke ɗin? Allah ya sawwaƙe ya ci ƙazantarki. To, ko Allah na tuba almajiri ne ni, kin isa ki bani ƙazantarki na ci, ana zaman lafiya?" Sai Papa ya ce, "Kai, ba a wa yara haka, sai ta baka mamaki." Yaya Kabiru ya ce, "Allah ya kiyaye, ai ko ta fi haka ban ga abin da zai kai ni ga cin abincin hannunta ba, sai ta yi hankali ta yi aure in ta mallaki hankalin kanta, in ma za ta yin kenan. Gara ki tsaya iyayenki da neman rigima, amma ba wannan ba." Dariya ta ƙwace wa Salisu da Sani, shi ko Papa ya cika yi fam, ba don Salisu na wajen ba da ba abin da zai hana shi dukansa. Da ya kalli fuskata, ni kuma na fashe da kuka na ce, "Papa, kana jin yaya kuka yi shiru, wallahi zan iya dafa masa." Yayi Kabiru ya ce, "Wuce don Allah, ko nan makeki, wawuya kawai." Na ruga cikin gida da gudu, Papa da Kaka Binta na kira na haye sama. Papa ya yi ma Kabiru wani irin kallo sai da ya sha jinin jikinsa. Yana neman hanyar shiryawa da Kabiru na ɓata masa shiri, domin idan ba ya ci wa Kabiru mutunci ba, ba zai fita harkar yarinyar nan ba. Kaka Binta ta ce, "Dole na bi ta na yi lallashi, za mu raba kuɗin nan dole da amaryarka Salisu." Jin haka ya ce, "Gana ta Papa." Daɗi ya kama Kaka Binta ta ce ta gode, Allah ya tsare. Salisu ya ce, "Kabiru, shigo mu je ka karɓi taka tsarabar." Yaya Kabiru ya shiga suka fita, Papa na ɗaga musu hannu shi da Ammi. Sani ya ce, "Ka ba wa amaryarka kuɗin cefane yaya, Allah ya sa a yi da mu." Ransa ya ɓaci har ya kasa ɓoyewa, ya kalli Sani, ya manta akwai Kabiru a motar, ya ce, "Ba domin na baro gidan ba wallahi da na koma na amsa kuɗina." Sani ya ce, "Saboda me yaya?" Salisu ya ce, "Gara na ba almajiri ko mahaukaciya, saboda sam na tsani yarinyar nan, kar ka sake kwatanta ni da yarinyar nan, don zan saba maka. Ai, da na aure ta gara na zauna ba aure, in dai wannan ce." Sani ce, "Ka yi haƙuri yaya, ba zan sake ba." Sannan yaya Kabiru ya amshi da cewa, "Ni ma ina taya Sani ba da haƙuri, insha Allahu ba wanda ya isa ya aura maka wannan fitsararriyar in dai ina raye, kuma ita ma ai duk ƙuriciya ce ya sa ta faɗin haka, amma ka yi haƙuri." Sai a nan ne Salisu ya tuna akwai Kabiru a motar, ya kasa haɗa ido da shi kuma ya yi shiru kamar ruwa ya cinye shi, amma a ransa ya ce, "To sai me, gaskiya na faɗa, idan da ni ne wanta da na yi mata karaya biyu ba ma targaɗe ba." Sai can ya wayance da cewa, "Yanzu Kabiru a level nawa kake, ma'ana aji nawa kake a jami'a?" Yayi Kabiru ya ce, "200." "Har yanzu?" Salisu ya juyo ya kalle shi ya ce, "200 kamar yaya?" Yayi Kabiru ya ce, "Eh, wata 'yan matsala na samu shi ya sa." Yayi Salisu ya ce, "To Allah ya kyauta." Suka ce amin shi da Sani. Sai kuma ya sake cewa, "Wai kai haka za ka zuba wa yarinyar nan ido tana abin da ta ga dama tana juya ku?" Yaya Kabiru ya yi murmushi ya ce, "Duk ƙuriciya ke damunta, ai za ta bari da sauranta tukunna." Salisu ya ce, "To kuma